Yaƙin Duniya na Biyu da kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Yaƙin Duniya na Biyu, wanda a Turance ake kiransa da Second World War, wani yaƙi ne wanda ya shafi duk ƙasashen duniya kuma aka buga shi a kusan ɗaukacin nahiyoyin duniya a tsakanin shekaru na 1939 zuwa 1945. A aikace, Yaƙin Duniya na Biyu ya kasance yaƙi wanda manyan ƙawancen ƙasashen duniya guda biyu suka gwabza. Waɗannan ƙawancen ƙasashen guda biyu sun haɗa da rukunin ƙasashen Ingila (Britain), Amurka (United States) da kuma Russia, wanda ake kiransu da Allied Powers, sai kuma rukunin ƙawancen ƙasashen Jamus irin su Italy, Japan, wanda ake kiransu da Axis Power. Kimanin shekaru 6 da aka yi ana tafka wannan yaƙi na duniya na biyu, kuma kusan mafiya yawan yaƙe-yaƙe da aka gwabza an yi su ne a nahiyar Turai, sai dai kuma an yi wasu yaƙe-yaƙen masu tasiri a sauran nahiyoyi. Haƙiƙa shafukan tarihi ba za su gushe ba suna ɗauke da babbar balahirar da ta afkawa jinsin ɗan'adam a Yaƙin Duniya na Biyu ba. Yaƙin da ya samu nasarar tara dakarun mayaƙa miliyan 100 ƙarƙashin jagorancin sama da ƙasashe 30. Yaƙin da ya zama mafi girman yaƙi wajen zubar da jini a tarihin ɗan'adam gaba ɗaya, wanda kusan aƙalla mutane miliyan 85 suka rasa rayukansu tare da ƙona 'yan ƙabilar Yahudawa kusan mutum miliyan 6. Rikita-rikitar da ta hamɓarar da wasu manyan ƙasashen duniya tare da maye gurbinsu da waɗansu. Duniya mai ido a tsakarka. Sababi da mafarin rikici. Kasancewar yarjejeniyar zaman lafiya da aka ƙulla domin kawo ƙarshen Yaƙin Duniya na Farko, wacce aka fi sani da Treaty of Versailles, na ɗauke da ja'iran ƙudurori na zalunci a kan ƙasar Jamus da ƙawayenta, wanda daga ciki akwai haramtawa ƙasar Jamus haɗa wasu dakarun yaƙi wanda ya wuce adadin da aka ba su, wato 100,000, da kuma haramta mata haɗewa da ƙasar Australia, baya ga haraji mai matuƙar nauyi da aka ƙaƙaba mata na biyan diyyar asarorin da aka yi a Yaƙin Duniya na Farko da sauransu. Sakamakon haka ya sa 'yan ƙasar suka dinga neman hanya mai ɓullewa domin zare takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba wa ƙasar tasu. Lamarin da ya sanya Hitler ya bayyana 'yan ƙabilar Yahudawa a matsayin kanwa uwar gami wajen jefa al'ummar ƙasar Jamus cikin ƙaƙa-na-kayi a rayuwa, tare da shirya wannan makirci don talauta ta. Shi ne ya sa 'yan Nazi suka shirya kwararar da jinin Yahudawa tare da ƙarar da jinsinsu a ban ƙasa, musamman ma waɗanda ke zaune a ƙasar Jamus. Daga cikin dalilan ɓarkewar Yaƙin Duniya na Biyu akwai abin da ake cewa da shi a Turance Fascism, wato abin kunya, da kuma canza falsafar siyasa a 1922 da ƙasar Italiya ta yi, da kuma yaƙin sojojin ƙasar Japan tare da mamayar ƙasar China. Bayan ƙarewar Yaƙin Duniya na Ɗaya, ƙasashen duniya masu yawa, musamman manyan ƙasashe, sun tagayyara sakamakon yaƙin na duniya na ɗaya. Saboda haka, domin su farfaɗo daga matsalar da suke ciki da kuma daƙile faruwar wani yaƙi a gaba, ƙasashen duniya, musamman manyan ƙasashe irin su Amurka, Ingila da Faransa, sun jagoranci zaman yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen duniya. Sai dai kuma a cikin mafiya yawan waɗannan yarjejeniyoyi an hukunta ƙasar Jamus da ƙawayenta irin su Australia, Hungary da sauransu a kan cewa su ne suka yi sanadiyyar ɓarkewar Yaƙin Duniya na Ɗaya. A misali, a yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi a birnin Paris, Paris Peace Conference, a cikin shekarar 1919, ƙasashen da suka yi nasara a Yaƙin Duniya na Ɗaya kamar irin su Ingila, Faransa da Amurka sun ɗora alhakin faruwar Yaƙin Duniya na Na Ɗaya a kan Jamus. Don haka ne aka tilasta ƙasar ta Jamus da akan ta biya wasu kuɗi akan asarar da yaƙin duniya na ɗaya ya janyo. To amma wannan hukuncin da aka yi wa Jamus ya baƙanta wa Jamusawa rai, don haka ne suka ƙudiri aniyar ɗaukar fansa akan abin da suke ganin rashin adalci akan ƙasarsu. A wani ɓangaren kuma, bayan yaƙin duniya na ɗaya, wasu daga cikin ƙasashen duniya sun taru sun kafa ƙungiyoyin ƙasashen duniya a shekarar 1920 domin kawo zaman lafiya da tsaro a duniya. Wannan ƙungiyoyi, wadda a turance ake kira da League of Nations, ta kasance ƙungiyar marar ƙarfi da tasiri, musamman saboda ƙin shiga ƙungiyar da ƙasar Amurka ta yi. Ƙungiyar ta League of Nations ta kasa samar da dandamalin fuskantar juna wanda ƙasashen duniya za su tattauna da kuma shawo kan matsalolin tsaro a duniya. Haka kuma da yawa daga cikin ƙasashen duniya, har da mambobin ƙungiyar, sun kasance suna karya dokokin ƙungiyar ta League of Nations. Misali, ƙasar Japan, wadda ta kasance babbar mamba a ƙungiyar ta League of Nations kuma mamba ta zauren sulhu na ƙungiyar, wato Security Council, ta kafa abin misali na karya dokokin zaman lafiya da tsaron duniya ga sauran ƙasashen duniya ta hanyar afkawa tare da mamaye yankin Manchuria a shekarar ta 1931. A nahiyar Turai kuma, tsananin matsin tattalin arziki wanda ya biyo bayan yaƙin duniya na ɗaya ya janyo tumɓuke gwamnatoci a wasu ƙasashe tare da hawan mulkin wasu shugabannin masu tsatstsauran ra'ayi, radicals. Daga misalin shekarun 1922 har zuwa 1933, an samu shugabanni masu tsatstsauran ra'ayi wanda suka hau gadon mulki a ƙasashe irin su Italy, Russia, Spain, Portugal, Poland da kuma Germany. Mafiya shahara a cikin waɗannan shugabanni su ne Benito Mussolini, wanda ya zama shugaban Italiya a shekarar 1922, da kuma Adolf Hitler, wanda ya zama shugaban Jamus a shekarar 1933. Waɗannan shugabanni, musamman Adolf Hitler, sun yi niyyar tare da ɗaukar alƙawarin mayar da ƙasashensu mafiya iko da ɗaukaka a faɗin duniya ta kowane hali. A lokacin suna cika wannan alƙawurka, Adolf Hitler da Benito Mussolini sun zama abin tsoro ga tsaron duniya ta hanyar karya dokokin zaman lafiya da tsaro. A misali, a cikin shekarar 1935 sojojin Italiya sun afkawa ƙasar Habasha domin su mamaye ta. Haka kuma a shekarar 1936 sojojin Jamus sun afka tare da mamaye yankin Rhineland. Saboda haka, domin a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da suke fuskantar duniya, shugabannin Ingila Neville Chamberlain tare da na Faransa sun haɗu da Adolf Hitler da Benito Mussolini domin tattaunawa a birnin Munich na ƙasar Jamus a shekarar 1938. A zaman tattaunawar, an yarda da mafiya yawan abubuwan da Jamus da Italiya suka bijiro da su, duk domin a faranta musu rai, wanda zai sa su daina mamayar ƙasashe. To amma abin takaici, duk da wannan yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi a birnin Munich, Germany da Italiya ba su yarda da su daina wannan ɗabi'u nasu ba, domin kuwa a watan Maris na shekarar 1939 sojojin Jamus sun mamaye ƙasar Czechoslovakia, a kuma watan April sojojin Italiya sun mamaye ƙasar Albania. Taho mu gama. A ranar 1 ga watan Satumban 1939 ne ƙasar Jamus ta kai wani mummunan hari akan ƙasar Poland, lamarin da ya sa ƙasar Birtaniya da Faransa suka ba da sanarwar fara gwabza yaƙi da ƙasar Jamus. A ranar 3 ga watan Satumba na wannan shekarar, yaƙi ya haifar da ɓangarori guda biyu masu adawa da juna kuma manya a cikin ƙasashen duniya: ɓangaren rundunar ƙawance wanda suka haɗa da ƙasar Jamus, Italiya da kuma Japan. A ɗaya ɓangaren kuwa akwai ƙasar Burtaniya, Amurka, Faransa da kuma Tarayyar Soviet. Ƙasar Japan ta sanar da fara yaƙi da ƙasar China Tun a 7 ga watan Yulin shekarar 1937, ta yadda ƙasar Japan ke son mamaye ɓangaren Asia da kuma Pacific. A cikin shekarar 1941 ƙasar Jamus ta sami damar mamaye kaso mai tsoka daga cikin ƙasashen Turawan Yamma. Bayan jerin manyan hare-hare da lugudan wuta a kan mai uwa da wabi, akwai yankuna da dama waɗanda aka dinga wannan ɗauki ba daɗi a cikinsu. Akwai yankin Turawan Yamma da Asia da kuma ɓangaren arewaci da gabashin Afirka. Mamayar ƙasar Faransa. A cikin sama da makonni 6 kawai, a ranar 10 ga watan Yuli 1940, sojojin Jamus sun mamaye Belgium da Netherlands, sun kori sojojin Birtaniya daga nahiyar, suka kama Paris, suka tilastawa gwamnatin Faransa miƙa wuya. A shekarar 1941 ne rundunar ƙawance ƙarƙashin Jamus suka kai wani hari a kan Tarayyar Soviet, harin da ya haifar da nasara mai girma game da abokan gaba. Haka dai yaƙi ya dinga gudana a waje-waje a sassanin duniya har lokacin da aka fara cin galaba a kan ƙasar Jamus da ƙawayenta tare da neman tsagaita wuta. Yaƙi ya ƙare bayan Tarayyar Soviet ta kame babban birnin Jamus wato Berlin da kuma miƙa wuya ƙasar Italy. Ƙasar Amurka ta jefa makamin nukiliya, makamin ƙare dangi guda biyu a kan Hiroshima da kuma Nagasaki, lamarin da ya sa ƙasar Japan miƙa wuya ga abokan gabarta. Shigar ƙasar Amurka cikin yaƙin. A farko-farkon yaƙin duniya na biyu, ƙasar Amurka ba ta yi niyyar shiga yaƙin ba, to amma sakamakon karya dokokin tsaron duniya da kuma mamaya da ƙasashen Jamus, Italiya da kuma Japan suka yi, sai ƙasar ta Amurka ta ga cewar in aka tafi a haka, to ita ma ba ta tsira ba. Misali, sojojin ruwan Jamus suna neman su zamewa ƙasar Amurka matsala a tekun Atlantika, yayin da sojojin ruwan Japan suka zama haɗari ga Amurka a tekun Pacific. Duk da haka, ƙasar Amurka ba ta shiga yaƙin duniya na biyu ba a tashin farko, maimakon haka sai ta dinga taimakawa ƙasashen Allied Powers da kayan yaƙi. Daga bisani kuma ta yanke hulɗar alaƙa da ƙasashen Jamus, Italiya da Japan, ta kuma buƙaci sauran ƙasashen duniya su yi haka har sai waɗannan ƙasashe sun yarda da zaman lafiya a duniya. To amma daga bisani ya zamewa ƙasar Amurka dole wajen shiga yaƙin duniya na biyun sakamakon harin da Japan ta kai wa mazaunin sojojin ruwanta na Pearl Harbor, wanda ya janyo mutuwar mutane 2,000 da kuma jikkata mutane 1,000. Don haka ne a ranar 8 ga Disamba 1941 ƙasar Amurka ta ayyana yaƙi a kan Japan da ma sauran ƙawayenta na Axis Alliance, wato Jamus da Italiya. Shigar da ƙasar ta Amurka ta yi na yaƙin duniya na biyu kuma shi ne ya canza salon yaƙin zuwa yaƙi tsakanin ƙasashen Allied, wanda ya ƙunshi ƙasashen Amurka, Ingila, Russia da China a ɓangare ɗaya, da kuma ƙasashen Axis irin su Jamus, Italiya da Japan a ɓangare ɗaya. Ƙarewar yaƙin duniya na biyu. Kuskuren Jamus na afkawa Russia da yaƙi a shekarar 1941 da kuma harin da Japan ta kai wa Amurka a tekun Pacific ya janyo wa ƙasashen fushi daga ƙasashen Allied irin su Amurka, Ingila, Russia, wanda suka haɗu domin su yaƙe su. A ranar 1 ga Janairu 1941, wakilan ƙasashe 26 suka haɗu suka sa hannu a kan Dokar Ayyana Majalisar Ɗinkin Duniya, Declaration by United Nations, da kuma ayyana aniyar haɗuwa guri ɗaya domin yaƙar ƙasashen Jamus, Italiya da Japan. A watan Janairu 1943, sojojin Russia suka fatattaki sojojin Jamus har ta kai sojojin na Jamus sun ajiye makamansu, wato "surrender" a Turance. Wannan rashin nasarar da sojojin Jamus suka yi ya janyo musu karyewar gwiwa. A yankin arewacin Afirka kuwa, sojojin Ingila sun fatattaki haɗin gwiwar sojojin Jamus da na Italiya a 1943. Daga nan kuma sojojin na Ingila suka afka cikin ƙasar Italiya, inda suka ƙwace ikon ƙasar. A yankin tekun Pacific, sojojin sama da na ruwan ƙasar Amurka sun sami gagarumar nasara Zuwa shekarar 1942 da 1943. A karon farko a Yaƙin Duniya na Biyu, sojojin Japan sun haɗu da rashin nasarori a yankin Pacific. Sojojin ruwan Amurka sun ci gagarumar nasara a kan sojojin Japan har ta kai sun ja da baya daga yankunan tsibirin Marshall, Solomons, Gilbert, Guadalcanal da kuma Marianas. A yankin nahiyar Turai, sojojin Russia sun ci gaba da koro sojojin Jamus zuwa yamma, wanda daga ƙarshe cikin watan Julai 1943 sojojin na Jamus suka gama guduwa. A watan Nuwamba 1943, shugabannin ƙasashen Amurka, Ingila da Russia sun haɗu a birnin Tehran na ƙasar Iran, inda suka tattauna yadda za su ƙwaci ƙasar Faransa daga hannun Jamus. Waɗannan shugabanni da aka kira da Big Three a Turance sun haɗa da Franklin Roosevelt na Amurka, Winston Churchill na Ingila da kuma Joseph Stalin na Russia. A ranar 6 ga watan Jun 1944, haɗin gwiwar sojojin ƙasashen Allied kimanin miliyan 2 ƙarƙashin jagorancin kwamandan sojojin ƙasar Amurka Janar Dwight Eisenhower sun afka cikin ƙasar Faransa domin su kori sojojin Jamus tare da 'yantar da ƙasar ta Faransa. An gwabza yaƙi na tsawon watanni 2 tsakanin sojojin a cikin ƙasar ta Faransa, wanda zuwa watan Agus na 1944 sojojin haɗin gwiwar suka sami nasarar fatattaka tare da korar sojojin Jamus daga yankin Faransa. A ranar 7 ga watan Mayu 1945, ƙasar Jamus ta sake saka hannu ta ayyana ajiye makamanta, wato surrender a Turance. Zuwa watan 8 Mayu 1945, Yaƙin Duniya na Biyu ya zo ƙarshe a yankin nahiyar Turai, domin kuwa haɗin gwiwar sojojin ƙasashen Yamma, wato Amurka da Ingila, sun mamaye tare da ƙwace ikon Yammacin Turai daga hannun Jamus, yayin da sojojin ƙasar Russia suka mamaye tare da ƙwace ikon gabashin Turai. Bayan ƙasar Jamus da Italiya sun ajiye makamansu, sai manyan shugabannin ƙasashen Ingila, Amurka, Russia tare da China suka haɗu a birnin Potsdam tsakanin 17 ga watan Julai zuwa 2 ga watan Agus na 1945, inda suka yi kira ga gwamnatin Japan akan ita ma ta ajiye makamanta, amma ɓangaren ƙasar ta Japan ta yi biris da wannan kira. Ƙarshen sashi na ɗaya na Yaƙin Duniya na Biyu.